Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu mai suna Kukan Kurciya na shahararriyar marubuciyar nan wato Sadnaf, wanda zai dinga zuwar muku daga Maman Al'amin TV tare da ni da zan dinga gabatar muku a koda yaushe, Maman Al'amin. Marubuciyar ta fara ne da gajeren labari ne da ke ƙunshe da darussa wanda ya faru a gaske, wanda ba wai labari aka bani ba a'a. Ni ganau ce na daɗe ina so na rubuta amma Allah bai nufa ba sai yanzu. Allah ya sa saƙon ya isa ya kuma amfani al'ummar musulmi. Amina a zaune take a tsakiyar ƙananan yaranta tana duba homework ɗin da suke yi tana gyara musu duk inda suka yi ba daidai ba. Littafin Sadiq ɗanta na biyar da ta karɓa take dubawa. Tana girgiza kai cikin tsananin takaicin irin ziron da yake ta samu a kwanakin nan da ya sa wasa a gabansa wanda da ba haka yake ba. Magana ta fara yi tana Sadiq, wai me yake damun ka ne kwana biyu? Mai yasa ba ka mai da hankalinka a kan karatu? Yanzu dubi yadda aka baka 0/6. Duk koya makan da na ringa yi jiya ka ce min ka gane. Ko don ka ga ba na zane ka ne? Hafiz ƙanin Sadiq da sauri ya ce Umma, antinsu ma ta ce na gaya miki, za ta fara zane shi don ba shi da ƙoƙari, sai wasa da yake yi da abokansa. Takaici ne ya sa Amina kai mishi rankwashi a kai. Sadiq ya yi sauri ya kai hannunsa ya fara sosawa sabida yanda ranƙwashin ya shige shi. Sadiq, wallahi zan fara zane ka, tunda yanzu duk ƙoƙarin da nake yi a kanka ba ka gani. Ya za a yi a madadin a ce kana ci gaba sai ci baya kake, kai da littattafanka. Kai da littafinka idan aka duba da wuya a samu zero, shi ne yanzu ko ɗaya ba ka ci sai dai a ga zero. Sadiq matso idonsa kawai yake yana sosa kansa. Amina littafin ta jefa mishi tana duba littafin Hassana da Usaina, 'yan autanta da suka kasance 'yan biyu. Ganin sun iya homework ɗin ya sa ta duba na Hafiz ta ga shi ma daidai yake yi. Tsawa ta daka wa Sadiq da yake wuƙi-wuƙi da ido ta ce za ka fara homework ɗin ko sai na zane ka. Jiki na rawa Sadiq ya ɗauki littafinsa ya fara homework ɗin. Ita kuma ta miƙe ta shiga kicin don ta duba girkin da ta ɗora. Tana dab da shiga kicin ɗin Abban Hadiza ya yi sallama tare da shigowa cikin gidan fuska a ɗaure. Amsa sallamar ta yi tana mishi sannu da zuwa, ya amsa yana mai shigewa cikin gidan. Sai da ta duba abincin da ta ɗora ta nufi cikin falon. Ganin baya ciki ya sa ta fito ta shiga ɗakinsa da ke tsakar gidan. Ɗan gidan ɗakuna biyu ne ciki da falo sai ɗaki ɗaya a waje. Ɗakin da ke wajen tsakar gidan shi ya kasance na mai gidan. Ɗaga labulen ta yi tare da shiga ciki. Abban Hadiza kuwa yana kwance a kan katifarsa yana kallon silin ɗin ɗakin. Yana ɗan girgiza ƙafa. Amina a gefensa ta zauna cikin sanyin murya ta ce sannu Abban Hadiza. Abban Hadiza bai amsa mata ba illa ma cewa da ya Amina, ni fa na fara gajiya da fitar nan da nake yi ina shan wahala. Yau ma yanda na fita haka na dawo babu ko biyar. Duk ƙoƙarin da na yi don na ga na samo wani abu, wallahi ko biyar ban samu ba. Duk inda na je sai dai a ce min babu wajen da nake nema. Wajen aikin ma da na je yau, haƙuri suka ba ni. Amina ajiyar zuciya ta sauke ta ce kar ka damu Abban Hadiza, insha Allahu za ka samu aiki. Ɗazu da na gaya maka zan je wannan makarantar a kan su ɗauke ni na ringa musu nani. Tunda sun ce ba za su ɗauke ni koyarwa ba don kwalin sakandare gare ni. To na samu sun ɗauke ni kuma albashin ba laifi. Kuma albashin ba laifi 15,000 za su ringa biya. Sun ce ma daga gobe na zo na fara. To shi ne na roƙe su su ba ni ko da 5,000 ne sabida ina da buƙata sosai. Shi ne na samu suka ba ni a ciki na ɗan siyo mana kayan abinci. Na san zai mana kwana 2 yanzu ma haka shinkafa na ɗora kwano ɗaya har dare. Insha Allahu kafin su ƙare Allah zai kawo yanda za a yi. Abban Hadiza sai a lokacin ya saki fuskarsa cikin farin ciki ya ce kai masha Allah, kin kyauta sosai Allah ya miki albarka. Yanda kike ƙoƙarin ki ga kin rufa min asiri Allah ke ma ya rufa miki. Allah ya sa ki fara aikin a sa'a. Amina murmushi ta saki cikin jin daɗin addu'arsa ta ce amin amin Abban Hadiza. Bari na zubo maka abincin. Miƙewa ta shi kuma ya ce ina su Hadiza ko ba su dawo ba ne? I wallahi ba su dawo ba amma na san suna hanya. La ka ji ma sallamarsu.
Ta ce tana mai ƙarasa ficewa daga ɗakin tana amsa sallamar su Hadiza. Hadiza, Firdausi, Omar da Sagir da suka dawo daga makaranta a gajiye da yunwa da ke nuƙurƙusarsu. A falon suka wurgar da jakunkunansu suka zube a ƙasa. Su Sadiq suka hau yi musu sannu da zuwa. Bayan sun kammala homework ɗinsu suna mai da littafin nasu cikin jaka. Hadiza Amina ta ƙwala wa kira a kan ta zo ta kai musu abincin, don ta san dukkansu yunwa suke ji. Ita kuma ta ɗauki na Abban Hadiza ta nufi ɗakinsa da shi. A faranti ɗaya suka ci gaba ɗaya, inda Amina da yaranta mata suka ci tare, mazan kuma suka ci su ma a faranti ɗaya, don a haka suke cin abincin. Bayan sun gama ci, Hadiza da Firdausi suka yi wanke-wanke, suka kintsa gidan suka fara shirin tafiya Islamiyya. Sai da suka tafi gaba ɗaya ya rage daga ita sai Abban Hadiza. Ta nufi ɗakinsa ta ga yana bacci. Hakan ne ya sa ta dawo falo ta zauna tare da tunanin yadda za su fara sabuwar rayuwar da suka tsinci kansu a ciki. Wane ne Abban Hadiza? Abubakar Tanka direba ne na mai, tun yana saurayi yake jan babbar mota. Asalinsu 'yan Gumel ne, zama ne ya dawo da su Kano. Shi da matarsa Amina da suka yi aure da ita ma ta kasance 'yar Gumel. Shekararsu 20 da aure, inda Allah ya azurta su da yara takwas, maza huɗu mata huɗu. Hadiza ita ce 'yarsu ta fari, sai Umar, sai Firdausi, sai Sagir, Sadiq, Hafiz, sai 'yan auta Hassana da Husaina. Suna zaune a cikin rufin asiri da sutura ta Ubangiji, don ba laifi Abubakar yana samu a harkarsa ta jan babbar mota. Don duk da gidansu ƙarami ne, ya siyi wani ƙaton fili da yake so, sai ya tara kuɗi sosai kafin ya fara ginawa. Matarsa Amina mace ce da ta tsaya tsayin daka don ta ba wa yaranta tarbiyya iya ƙarfinta. Ba laifi yaran nata sun taso cikin tsantsar tarbiyya da girmama juna. Duk da mijin nata ba mazauni ba ne, hakan bai sa ta kasa kula da su ba. A wani private school mai ɗan sauƙin kuɗi suka saka yaransu, inda Abubakar ke biyan shekara ɗaya duka yaran da duk wani materials da ya danganci karatu. Ba su da wani tashin hankalin korar school fees. Ibtila'i ya fara faɗa musu ne a lokacin da 'yan fashi suka tare Abubakar a hanyarsa ta zuwa Lagos, suka ƙwace motar da kayan da zai kai can Lagos ɗin, inda ya samu matsala da mai gidan nasa, don har korarsa ya yi na tsawon wata 3, don a faɗarsa haɗa baki ya yi da 'yan fashi suka ƙwace motar da kayan. Da ƙyar da siɗin goshi ya yarda Abubakar ya ci gaba da kai masa kaya garuruwa, inda a ƙarshen shekarar a hanyarsa ta dawowa daga kai kaya daga Port Harcourt, motar ta kama da wuta, wanda da ƙyar ya tsira da ransa. Inda a nan mai gidan nasa ya ce ba zai ɗau asara ba, bai yarda ba, sai ya biya shi rabin kuɗin motarsa. Ganin mai gidan nasa a shirye yake da ya tozarta shi, ya sa ya haɗa kan 'yan kuɗin da yake saving ya ba shi rabin kuɗin motarsa. Tun daga lokacin ya tsinci kansa a cikin mawuyacin hali na babu-babu, inda bai nemi aiki ba amma abin ya gagara. Babu inda bai nemi aiki ba amma abin ya gagara, kuma ga shi iya driving ɗin kawai ya iya. Yana ta nema amma shiru har yanzu bai dace ba. Wannan kenan. Hadiza 'yarsa na da shekara 18 tana SS2. Umar na da 17 yana SS2. Ita ma Firdausi da Sagir suna SS1. Sadiq kuma yana Primary 5, Hafiz kuma yana Primary 4. Hassana da Husaina masu shekara 7 suna Primary 2. Haske Nursery and Primary School 10:30 daidai aka kaɗa ƙararrawar fitowa daga break. Laila 'yar shekara 7 da ke Primary 2 ce ta fito daga class ɗinsu da jakarta a hannunta. Kallo ɗaya za ka mata ka san ta haɗa jini da Fulanin Yola, sabida baiwar kyau da Allah ya mata. Primary 1 ta nufa don ta duba ƙaninta Mus'ab. Kafin ta ƙarasa ajin Mus'ab ya fito daga ajin nasu. Kana ganin shi za ka hango kamannin da suke yi da Laila. Laila murmushi ta sakar mishi don ta san dalilin da ya sa yake ɗaure fuska. Hannunsa ta riƙo suka nufi cikin class ɗinsu, kasancewar babu kowa a ajin sai antinsu da ke ta makin littattafai. Kallo ɗaya Anty Aisha ta yi musu ta maida kallonta kan littafinta, tana mai tausayawa yaran don haƙiƙa suna ba ta tausayi. Tana so ta san wani abu game da su amma ta lura yaran suna da tsoro da jin nauyin mutum. Duk yadda ta so ta ringa jan su a jikinta ƙi suke suna noƙewa. A haka ta ringa makin tana satar kallon su, don yau so take ta ga ko sun samu canji wajen abin da za su ci. Ilai kuwa ta ga Laila ta fito da ɗanyen indomi babban super pack Da Ribena na kwali guda biyu ta ajiye ɗaya a gabanta. Tana miƙa wa Mus'ab nashi. Inda Mus'ab ya juyar da kansa yana cewa ba zai ci ba, shi ya gaji da cin ɗanyen indomi. Laila kamar wata babba, murmushi tai ta ce cikin siririyar murya don kar Anty Aisha ta jiyo su. Ta ce, Mus'ab, ka karɓa ka ci don Allah. Idan baka ci ba me kake so ka ci? Mus'ab turo baki ya kamar zai yi kuka ya ce, ni wallahi Anty Laila na gaji da cin ɗanyen indomi. Dafaffe nake so. Abokaina ma yanzu tsokana ta suke yi a kan ɗanyen indomi nake ci. Jawad ma ɗazu kuka ya ringa yi a kan ba zai ci ba. Don har dukansa wani ɗan ajinsa ya saboda ya sa hannu a indomi ɗinsa ya ci. Yana can shi ma bai ci ba, wallahi na gaji da cin ɗanyen indomi. Ya ƙarasa maganar muryarsa na rawa. Laila da idonta ya ciko da ƙwalla da sauri ta ce, waye ya daki Jawad ɗin don ya ci masa indomi? Wani yaro ne a ajinsu, ni ban san sunan shi ba. Laila da sauri ta miƙe ta nufi nursery one wajen ƙaninsu Jawad da yake da shekara 4. Permission ta nema a wajen antinsu ta nufi desk ɗin su Jawad da ya kifar da kansa a kan desk. Jawad, Jawad, ɗagowa ya yi idonsa jawur saboda kukan da ya yi. Laila cikin rawar murya ta ce, waye ya dake ka? Jawad kuka ya fashe da shi ya ce, ba Aliyu ba ne don na ɗibi indomi ɗinsa shi ne ya dake ni. Kai ina naka indomi ka je kana ɗibar nasa? Anty Laila, ni ba zan ci indomin da ba a dafa ba, irin na Aliyu nake so na ci, wanda aka dafa. Laila na ƙoƙarin magana antin su Jawad ta ƙwala mata kira tana, Laila, come here. Laila jiki na rawa ta nufi wajen antin su Jawad, kanta a sunkuye ta ƙarasa wajenta. Antin su Jawad ido ta zuba mata tana kallon ta can ta ce, Laila. Laila ɗagowa ta yi tana kallon ta da idonta da ya cika da ƙwalla. Where is your mom? Laila murya na rawa ta ce, tana gida. Anti ta ce, to me isa kullum yake zuwa da ɗanyen indomi ba tare da an dafa ba? Shin ba babarku ba ce ba? Laila jiki na rawa ta ce, yes anti, babarmu ce. Anti sun Jawad girgiza kanta ta ce, Laila, zo nan. Hannunta ta riƙo ta matso da ita ta ce, Laila, ki saki jikinki da ni kin ji? Ba wani abu zan yi miki ba. Kin tabbata mahaifiyarku ce take ba ku ɗanyen indomi ku kawo makaranta ku ci? Laila zuwa wannan lokacin hawaye sun fara zubo mata. Girgiza mata kai ta ce, i anti, wallahi mahaifiyarmu ce. To me yasa ba ta dafa muku take ba ku ɗanye? Wai cewa ta idan ta tsaya dafa mana za mu yi latti. Mamaki ne ya rufe antin su Jawad, ta girgiza kanta ta ce, to yau idan kin koma gida ki ce na ce ta ringa dafa muku indomi. Dan ɗazu Jawad indomin Aliyu ya je ya ɗiba yana ci. Aliyu ya dake shi, ke ma kin ga har yanzu kuka yake yi, da alama baya son ɗanyar indomi, dafaffe yake so. Kin ji mai na ce ko? Laila da sauri ta girgiza kanta, antin su Jawad ta ce ta tafi aji. Tana tafiya antin su Jawad ta biyo bayanta ta nufi ajin su Laila, inda suka fara hirar da Anty Aisha. Dan abin na ci musu tuwo a ƙwarya, na yanda su Laila ke zuwa da ɗanyen abinci makaranta, alhalin mahaifinsu za a iya saka shi a sahun masu kuɗi. Ƙarfe 1:30 aka tashe su, inda direba ya je ya ɗauke su ya kai su gida. Har lokacin idon Jawad a kumbure yake sabida kukan da ya yi. A falo suka tarar da mahaifiyarsu Zuhura ta zauna a gaban TV tana kallo, riga daban zani daban. Gashin nan nata a hargitse, ga ƙaramin tukunya a gabanta, da alama abinci ta ci ta kasa tashi. Kanta a kan TV ta amsa sallamar da suka yi tana, Laila, kun dawo? Maza ku wuce ɗaki ku je ku canza kayan jikinku ku zo ku sha cornflakes. Mus'ab turo baki ya ce, ni wallahi Mommy na gaji da shan cornflakes da ɗanyen indomi, ni shinkafa da miya zan ci. Sai a lokacin Zuhura ta juya ta kalle su inda ta ga Jawad idonsa a kumbure. Miƙewa ta yi tana salati ta nufi wajen Jawad da ke zaune a kan kujera. Tana tambayar shi mai ya same shi. Laila ce ta faɗa mata abin da ya faru. Zuhura kuwa ta hau zagin Aliyu da ya dakar mata ɗa har da za ta je makaranta ta ci ubansa. Daga nan ta rufe su da faɗa a kan meye bambancin dafaffen indomi da ɗanyen indomi. Ta ga duk ɗaya ne, ɗanyen ma ya fi daɗi, don idan kana ci kamar biskit kake ci. Laila jakarta ta zuge ta kwaso indomin da ta ba su don su ci ta ajiye a gabanta. Da Ribenar da ta ba su ta ce, ga shi. Momi ba ma ci. Anty su Jawad ta ce na ce miki don Allah ki rinƙa dafa mishi indomi don ya fi son dafaffe, don yau har dukansa ɗan ajinsu ya yi a kan ya ɗibar masa indomi. Zuhura mamaki ne ya rufe ta ce, yanzu kuna nufin tun da kuka je ba ku ci komai ba? Wane irin iskanci ne wannan kuka bar min ɗa da yunwa?
Jawad, maza je ka kan dining ka ɗauko bread ka ci da lemo. Kafin anjima na yi girki ka ji, gobe zan je makaranta na rama maka dukan da aka yi maka. Jawad wajen dining ɗin ya nufa, Zuhura ta dawo da kallonta kan Laila da Mus'ab ta ce, ku kuma idan kun ga dama ku je ku sha cornflakes, dan ban yi girki ba ni ma ɗumamen abincin daren jiya na ci. Sai zuwa anjima zan ɗora abinci, ku je ku yi sauri ku sha cornflakes ku zo ku wuce ku tafi makaranta. Laila da Mus'ab juyowa suka yi suka nufi ɗaki don su canza kayan jikinsu, don inda sabo ya ci a ce sun saba. Inda Zuhura ta je ta zauna ta ci gaba da kallonta. Yaron da Abban Laila ke aikowa ya kawo cefane ya hau rabka sallama. Laila ta yi tsaki tana amsa sallamar tare da cewa ya shigo. Ko kallonsa ba ta yi ba saboda hankalinta na kan kallonta. Ta amsa gaisuwar da ya mata a daidai lokacin da yake ajiye manyan ledojin a gabanta. Yana gashi in ji Alhaji. Bata ce komai ba sai juyawa. Bata ce komai ba ya juya ya tafi. Sai da ta ga an tafi talla, ta jawo ledojin, na farko kayan miya ne a ciki, na biyu kuma kaji, sai na uku kayan ciki. Tsaki ta yi a fili ta ce wallahi daɗin Laila na da matsala. Yanzu ni yake so na yi uban aikin nan tab. Ina ba ma zan iya ba. Tana ƙoƙarin miƙewa wayarta ta fara ringing. Ganin daɗin Laila ke kira ya sa ta ɗaga inda ya ce Sani ya kawo miki kayan miya? I, ya kawo min, yauwa. Don Allah fried rice za ki yi min da chips. Sai ki soya kazar da kayan cikin kuma ki yi farfesu. Wajen 6 zan aiko a ɗaukar min don yau ba zan samu damar zuwa gida ba, a shago zan sha ruwa. Kasancewar Musbahu azumin Litinin da Alhamis baya wuce shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin. Da fatan labari zai ƙayatar da ku.